Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan gida mai albarka, ina muku barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana nan lafiya. Afwan, duba da yanayin yanda mutane suke ta kirana akan ya kamata su siya Shiba yanzu, wasu kuma sun siya amma kuma sun ga yayi ƙasa. To insha Allahu zan yi bayani dangane da ‘yar ƙaramar fahimta ta da na yi akan wannan kasuwa. Insha Allahu za mu shiga trading view. Trading view a nan ne mutum zai yi analysis ɗin kasuwa da ya danganci ya shafi forex ko kuma cryptocurrency. Akwai ɓangaren shares kuma da dai sauransu. To za mu shiga chart mu ga yanda chart ɗin yake. To da farko zan yi magana akan BTC, Bitcoin, kamar yanda ina tunanin a kwanakin baya mun yi analysis ɗin shi. Muka ce Bitcoin zai yi ya riga ya breaking ɗin up, tafiya uptrend, zai fara dawowa downtrend ne, da kuma mun yi marking ɗin inda zai zo a downtrend ɗin. In ba a manta ba, da kwai waɗanda sun ga yanda muka yi. Da farko ba za mu je searching ɗin BTC, BTC, mu ce USDT. To kamar yadda muke gani, gashi nan BTC USDT, za mu yi clicking a kan shi. To ga ma analysis ɗin da muka yi, ina ga a baya, bidiyon mu na baya kenan. Ina tunanin tun Bitcoin yana wannan level ɗin ya dawo wannan level ɗin, ya zo ya respecting ɗin wannan support ɗin. Da ya respecting ɗin wannan support ɗin, sai ya koma sama. Ina tunanin na yi bayanin dalilin da ya sa ya tsaya a daidai wannan wurin, saboda muka sa horizontal line za mu ga akwai support a wuraren structure sosai. Muka ce sai muka ja wani trend line daga nan, muka haɗa shi da wannan, ya zo ya yi respecting ɗin trend line ɗin ne a nan kenan. Daga wannan first touch, second touch, nan ya zamanto third touch. Har muka yi magana Bitcoin zai zo ya breaking, don wani dama ya tafi retest ne. Wasu suna ta magana ai sun ga reversal candle a wannan wurin, kuma kamar yanda yake daily time frame ne, wannan is a reversal candle. To kamar yanda na yi magana, da kwai inda reversal candle baya aiki, da kwai inda reversal candle baya aiki. Idan muka duba da nan, za mu ga wannan reversal candle ne. To da kuma muka sake samu, sai muka samu wani reversal candle inda yake nuni da kasuwar za ta tafi sama a nan, sai bata tafi saman ba, sai ta dawo ƙasa. To irin wannan wuraren in muka duba, wannan is a reversal candle, wannan ma za mu sa shi reversal candle, amma kasuwar da kwai inda ba sa aiki. Wannan reversal candle, sai da muka samu wani reversal candle a nan yayi aiki, ya wurgo kasuwar ƙasa. Nan kuma reversal candle ne, ya kamata ya wurga kasuwar sama at least dai ko nan ne ta kawo. To sai bai tafi saman ba, sai ya dinga dawowa, duba da kuma muna cikin big time frame, daily time frame. To da kwai inda wannan baya aiki, wani candle da za a gan shi a ce reversal, da kwai inda baya aiki. Wani wurin in ka gan shi sai kawai ya canja, maimakon in ka samu bullish reversal candle kai buying kenan, ya fara tafiya da kai sama, sai ya fara dawowa da kai ƙasa, sai ka rasa menene yasa. To da kwai dalilai dai da suke haifar da haka. Ina tunanin na yi magana akan wannan, ya je ya yi breaking ɗin Nan sai da ya dawo nan ya zo ya touching ɗin shi, ya respecting ɗin wannan support ɗin. Sai muka ce idan har yayi respecting ɗin wannan, in dai yayi breaking ɗin wannan support ɗin, to sai mu duba support ɗin mu na baya na ƙasan wannan. In muka duba, sai muka sa horizontal line ɗin mu a nan. Idan yayi breaking ɗin wannan support ɗin nan, wanne muke jiran shi? Muna jiran shi ya kawo wannan support ɗin. Wannan support ɗin is a strong support, is a strong support a wannan wuraren. In muka duba, mun samu first touch, second touch, third touch, fourth touch, fifth touch. Kusan muna touch guda biyar zuwa shida a wannan wurin, a wannan level ɗin. That is a strong support. Duk kuma dip ɗin da ake shiga, in market ya kawo wannan wuraren, yakan canja direction gaba ɗaya, ya fara tafiya sama. Wannan Bitcoin kenan, BTC. Da kwai waɗanda suka market ɗin wai da ya zo nan sai suka yi dinga buying ɗin kasuwa. To, abin da nake son a fahimta a nan shine, muddin aka ce Bitcoin yana tafiya sama, to za a ga sauran coin ɗin gaba ɗaya yawanci su ma sun fara tafiya, suna tafiya sama. Da muka duba, za mu ga Bitcoin tun da ya fara tafiya ƙasa, sauran coin ɗin ma tafiya ƙasa suke. A daidai wannan short period of time ɗin nan, za mu ga gashi nan wannan candle ɗin guda biyu, gashi nan da muka samu strong bearish candle. Idan muka duba kowane coin, za mu ga akwai bearish candle ɗin nan. Let's say mun duba wannan, mun ga guda biyu, ga su nan strong bearish candle. To sai mu ce bari mu je mu duba, let's say bari mu ce Shiba. Sai mu ce Shiba, duk da shi ma za mu zo analysis ɗin shi, shi ma mun yi analysis akan shi yauwa. Don aka duba, za mu ga ga wani strong one two, mun samu shi ma guda biyu. Za a ga wani zai ce to ai kaman duk suna tafiya tare ne. Ba tare suke tafiya ba, wai tare, kusan dai tare ɗin dai suke tafiya. Eh, idan wannan yayi ƙasa, saboda shi wannan Bitcoin shugaba ne, Bitcoin shugaba ne, kusan in dai yayi ƙasa za a ga duk sauran coin ɗin su ma suna tafiya ƙasa. In yana tafiya sama, za mu ga duk sauran coin ɗin su ma suna tafiya sama. To kamar yadda muke ganin BTC a yanda yake a yanzu a haka. To sai mu ce bari mu ɗan ƙara adjust ɗin trend line ɗinmu da muka ja shi. Sai mu ce menene dalilin da yasa Bitcoin, in muka duba za mu ga muna da first touch, second, third, sai breaking, sai ya dawo ya retest a kan shi. To da ya ƙara dawowa, me yasa ya juya a daidai inda ya juya ɗin nan? Saboda ya yi respecting ɗin wannan trend line ɗin ne. Da ya respecting ɗin shi, muka duba za mu ga ba wani support a nan wuraren, amma da ya juya ya yi respecting ɗin trend line ɗin nan ne. Bitcoin zai iya komawa yanzu sama ya je ya respecting ɗin wannan numbers ɗin 37, ya je ya respecting ɗin 37 ɗin nan ko kuma 39, 39, sannan ya sake dawowa ga inda Bitcoin yake har fa sai ya zo nan wuraren 30 29, 30 29. To a lokacin da Bitcoin ya zo 30 29 ɗin nan, sai mutum ya yi amfani da wannan damar. Dan yanzu gaskiya kar mutum ya ce zai siya wani coin wai yana tunanin zai tashi. Ka daina amfani da wani tunanin zai tashi, a'a, ka daina tunani. Ko kuma mafi sauƙi mutum ya amfani da trend line ɗin shi. In ka ja trend line ɗinka daga wannan higher high ɗin zuwa wannan wuraren, in ma za ka yi trading ne, lokacin da Bitcoin ya riga price ɗin ya yi hitting wannan trend line ɗin, sai ka fita daga kasuwar, ka jira shi sai ya zo nan. Daga lokacin da Bitcoin ya zo 29, 29.51, to a lokacin kawai ka ibi kaya iya san ranka, ka ibi kaya iya san ranka. A lokacin Bitcoin zai fara tashi, ko bai tashi a lokacin da ya kawo nan ɗin nan ba, amma nan ne last bus stop ɗin shi.
Zai dinga creating ɗin structure a nan kafin ya yi bindiga ya fara tafiya sama. Kuma Bitcoin muddin ya yi hitting nan ya zo ya fara tafiya zuwa sama, to in bai yi hitting 100 ba, kaɗan zai rage. Duk wasu da aka sani masu ji da kansu, waɗanda suke ji da kuɗi, masu trading ɗin wannan, masu investing ɗin kuɗi, ba za su taɓa yin ma invest ba, za su taɓa sama kuɗi a daidai inda Bitcoin yake ba. Suna jiran shi sai ya zo nan. Daga lokacin da ya zo nan za a fara mai wani iba, kamar abun da ya faru a baya kenan lokacin da Bitcoin ya kawo wannan wuraren, lokacin ya zo ya dinga yaɗa structure a nan, da ya ƙarasa daidai support ɗin, aka duba nan bai taɓa ba, da ya zo ya taɓa ɗin, da aka fara iban shi, in aka duba za a ga yanda ya dinga tafiya, yanda ya dinga tafiya har sai da ya kai wannan 68 ɗin nan. 68, sai da ya kai 68 ɗin nan. To yanzu sai ya fara dawowa, ya fara dawowa. Duk dawowan nan da yake yi, whales suna ta fama sun ciccire kuɗin su ne a ciki. Yanzu kawai wasu sun fara siya daga nan, duk da ma ba wai an siya ba, ba a siya da sosai ba. Haka ya fara dawowa. Yanzu in market ɗin BTC ya kawo wannan wuraren, to time ɗin da kowa zai fara buying kenan. Kowa lokacin yake jira dama ya kawo nan, yake jira ya kawo. Assalamu alaikum warahmatullah. Subhanallah, afwan, na manta, barin ɗan yi shi, barin wannan ɗin shi. Ok, zan tura ma shi yanzu insha Allah. Na wannan zan tura ma shi, yana ma kai ne, afwan. To ba matsala insha Allah, na gode. Na'am, ehem, sai yanzu dai Bitcoin kar wani, it's not financial advice ba. In ka kan kuma kana so, in kuma kai ka yi binciken ka ya baka alamu kai buying, za ka iya yin buying ɗin shi, kuɗin ka ne. Amma Bitcoin sai ya kawo wannan wuraren inda yake shirin kawowa. 29 to 30, 30 to 29 ne yake shirin kawowa. Don haka sai a yi haƙuri a jira shi ya kawo wannan price ɗin kafin koma. A jira shi. A wannan chart ɗin shine muke kira da mun samu left shoulder a nan, mun samu head a nan, da market ɗin ya dawo mun samu nan, za mu kira shi right shoulder. Right shoulder. To ina muke expecting ya kawo, ya zo ya respecting ɗin wannan support ɗin nan. To nan muke jiran Bitcoin ya kawo kafin mu ɗibe shi. To duba da yanayin yanda kowane coin yana tafiya tare da wannan Bitcoin ɗin ne, to kaga kenan idan har Bitcoin ya kai support ɗin shi zai fara ɗagawa, lokacin ya kamata mutane su fara siyan wasu tokens ɗin waɗanda suke da hali kenan. Dan da kwai waɗanda na san suna cikin deep sosai sosai da sosai. Wani ya siya a lokacin da yake faman tashi. To bari mu je SHIB, ɓangaren Shiba, SHIB slash USD. Sai mu ce bari mu ɗauki Shiba. In aka duba za a ga the same thing, ya yi breaking ɗin wannan support ɗin nan. Sai mu ce bari mu kai shi small time frame, 4 hour time frame. A yanda ya breaking ɗin wannan support ɗin, a yanda ya breaking ɗin wannan support ɗin nan, wannan support ɗin nan, muna da support a wannan wuraren. Kamar yanda a big time frame ba za ka ga me ke faruwa ba ko kuma menene zai faru ba a big time frame. Let's say bari mu je daily, mu je daily time frame, ba za ka ga menene yake faruwa ba fara tafiyan nan da yayi sama. Amma ka je small time frame, let's say 4 hour time frame, za ka ga menene yake faruwa. Za ka ga market ɗin ya fara tafiya sama. To a haka wasu sai ka ga wai suna amfani da wannan opportunity ɗin, ai kasuwa za ta fara yin sama sosai, za ta fara yin sama, kawai bari a lafka kuɗi a yi buying. To ba za a yi duba da market ɗin nan ya yi breaking ɗin support ba, kuma duk abin da ya breaking ɗin support sai ya koma ya yi respecting ɗin wannan support ɗin da ya breaking, ya yi creating ɗin lower high kafin ya dawo ya ci gaba da tafiyan shi lower low har ya kai demand